Samu wato sakamako mai kyau, zai samu rahama da gafara a wajen Allah kin. To bayan wannan sai yake cewa wato wannan wani irin sakamako ne babba kenan, wani irin babban rabo ne mai girma. Wato su ne sahabbai da suka yi hijira kenan. A cikin ma'anar ayati, wannan su ne sahabbai da suka yi hijira, wato sahabban da suka yi hijira wato daga Makka zuwa Madina, garin Madina, da sahabban da suka ba su wato taimako, wato su ne mutanen Madina kenan. Almuhajiruna su suka hijira suka je Madina, su kuma al'ansar suka tallafa musu, suka tarbe su, suka ƙarfafa musu kenan. To duka sai Allah ya haɗa su ya yaba musu. To shi yasa sai na ce wa'annan su ne sahabbai da suka yi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina, su ne almuhajirin. Su kuma al'ansar su ne wanda suka tarbi wa'ancan sahabbai da suka yi hijira suka zo zuwa gare su, suka ba su gudunmuwa, suka ba su kulawa, suka ƙarfafa musu, sannan suka kuma tallafa ma da'awar Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, suka ba shi goyon baya kenan. To wannan su ne almuhajirun wal ansar. To shine na ce mana wannan su ne sahabbai wanda suka yi zamani da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wanda suka yi hijira zuwa Madina, da kuma wanda 'yan Madina ne suka karɓe su, suka ba su goyon baya kenan. To ba wancan da muka ji sahabbai almuhajiruna da al'ansar, to sai ce sai kuma tabi'ai, wato su ne mabiya sahabbai kenan. Su sahabbai mun ji cewa su ne daga cikin muhajiruna wal ansar, 'yan Makka da 'yan Madina. To bayan su wanda ake cewa wallazina taba'uhum bi ihsan, sai ya zamo daga cikin tabi'ai kenan. Sai kawo cewa wato sai tabi'ai, wato su ne mabiyan sahabbai wanda suka yi zamani da su sahabba Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare su. Ba su ga Annabi ba, amma su yi rayuwa tare da sahabba Annabi a zamanin su, sun yi karatu da su, sun zauna tare da su kenan. To wannan su ake ce ma tabi'ai, mabiyan sahabbai kenan, wato wanda suka biyo Annabi daga baya kenan, sun rayu da sahabbai, ba su ga Annabi a lokacin su ba. To ya ce wannan su ake kira su da tabi'ai, wanda suka yi rayuwa da sahabba Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Sai kuma dukkan wani mai imani da zai iya bibiyar su, wato da zai bibiyar su da kyautatawa har zuwa ranar wato sakamako, wato ita ce ranar alkiyama. Don haka duk wanda ya yi ƙoƙarin koyi da Annabi da sahabban shi, to zai samu rahama da gafara tun daga duniya har zuwa ranar alkiyama, zai samu sakamako mai girma, sakamako mai kyau kenan. Shi yasa ake so kullum mutum ya ƙoƙarin bibiyar tarihin Annabi da sahabban shi da kuma magabata tun daga tabi'ai da tabi'i tabi'i ne, ya riƙa ƙoƙarin kamanta ayyukan da suka yi domin ya samu rabota a duniya da lahira. To sai ce ga labarin sahabbai mun ji, almuhajiruna wanda suka hijira da kuma al'ansar mutanen Madina da suka taimaka musu, ga kuma tabi'ai da suka biyo bayan sahabbai ko bayan annabikin suka rayu da sahabbai. To bayan su har tabi'i tabi'ina wanda su ba su ga sahabbai ba, amma sun ga wanda suka ga sahabban. Wannan kuma su ne ƙurunul mufaddala wanda Annabi ya bayanin cewa wato khairul qurun qarni, zamanin da ya kowane zamani shine zamanin da Annabi ya rayu. Wallazina wato summa allazina yalunahum, sannan wanda suka biyo bayan su kenan, zamanin sahabbai da tabi'ai kenan, wanda su ba su ga Annabi ba amma sun ga sahabba Annabi. To wallazina yalunahum, sai kuma wanda suke bin su kenan, karni na Annabi da karnin tabi'ai da wanda suke tabi'i tabi'i ne kenan. Kenan wannan su ne wato lokaci mahi albarka a rayuwar duniya. To bayan wa'annan da duk wanda ya biyo su da kyautata, ya yi ƙoƙarin kamanta abin da suka kamanta, ya koyi da su, to zai samu gwalgwadon sakamakon abin da ya aikata shi ma a rayuwar duniya da ta lahira kenan. To wannan shine sai ya ce nan wato sai kuma wanda suka biyo su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako, wato ita ce ranar alkiyama, wato radda za a tada bayu a musu sakamako ga ayyukan da suka aikata a rayuwarsu ta duniya. Sai yake cewa muna fatan Allah ya datar da mu kuma ya sa mu a cikinsu, wato sannan kuma ya sa mu a cikinsu, ya sanya mu a cikinsu, ya tada mu a cikinsu kenan ranar alkiyama. Muna fatan Allah ya datar da mu mu zama masu koyi da su, masu bibiyar halayensu da ɗabi'unsu, Mu yi koyi da abin da suka aiwatar, sannan muna fata Allah ta damu tare da su a ranar alkiyama kenan. To wannan shine wato cikon bayanin. Sannan ne sai shi Malam Isma'ila ken wanda yake ba wannan ɗalibai nasu labarin sahabbai, wato sai bai musu magana. Shine sai ce sannan ne sai Malam Isma'ila ya ce ma ɗalibansu, ya ku ɗiyana, ko kun san su waye wa'annan mutanen, wato mutanen da ake ta baku labarin su kuwa? Su ne magabatanmu kenan, wanda da ake cewa sahabban nan da kuma tun daga annabi, sahabban shi da tabi'ai. Sai malam ya ce, ko kun san su waye su kuwa? Sai ya ce ai su ne ake kiran su da magabata na ƙwarai, tun daga annabi da sahabbai da sauran wanda suka biyo su baya. Idan ka ji an ce magabata, to wa'annan ne farkon magabata kenan, annabi da sahabban shi da tabi'ai da duk wasu maluma da wasu masu addini masu imani da suka biyo su a baya wancan lokaci. Da haka su ne magabata na ƙwarai kenan, wanda ake koyi da su. To shine sai malam ya ce, ya ku na, ko kun san wa'annan mutane da ake ta magana a kan su kuwa, kun san su waye? Sai ya ce wannan su ne ake kira da magabata kenan. Ya ce wannan su ne magabatanmu, kuma su ne wa'anda suka yi karatu a wata irin makaranta, wato wadda har abada ba zai yiwu a maimaita irin ta ba a wannan wato rayuwa ta duniya. Ba za a maimaita irin tarihin wannan makaranta da suke karatu ba, wadda sun yi karatu ne a wurin Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi a cikin masallaci. Sun karanci ilmomi daban-daban kuma tare da aiki da shi, su yi karatu su yi aiki da shi, kuma su sanar da wanda bai sani ba, su yaɗa ilimi, su yaɗa addini. To wannan su ne sahabban Annabi kenan da suka rayu tare da shi. Idan aka biyo ba da tabi'ai da wanda suka biyo bayan su da duk wasu magabata da suka biyo bayan su wanda suka yi ma addini hidima, to ana ce musu magabata na ƙwarai. To malam ya ce wannan su ake kira da wannan suna, wato magabatanmu wanda su ne magabata na ƙwarai wanda ake koyi da su da abin da suka aikata kenan. Ya ce to wannan su yi karatu a wata makaranta da ba za a maimaita wata irin makaranta kamar ta ba a rayuwar duniya, domin kuwa sun yi karatu ne a gaban Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Sai ce ba za a taɓa maimaita irin ta ba a wannan duniya, domin kuwa su sun yi karatunsu a makarantar Annabi, wato a makarantar Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, shine masallacinsa wato da ke garin Madina, wato Madinatul Munawwara kenan, wadda yau wannan makaranta tana cikin garin Madina, shine masallacin Annabi. Sai ya ce wadda ta hanyar ta ne, wato ta hanyar wannan masallaci na Annabi da aka asasa shi, yayi aka kafa daular musulunci, ake karantar da al'umma addinin su. To ta hanyar wannan makaranta ce da sahabbai suka yi karatu, wato addini ya samu kahuwa kuma aka yada shi a cikin duniya. Shine ya ce ta hanyar wato wannan makaranta ne, ta hanyar ta ne Allah maɗaukin sarki ya haskaka gabacin duniya da yammacinta, ya kuma haskaka kudancinta da arewacinta. Wato ta haskaka ta ne da hasken imani da kuma tauhidi, wato shine kaɗaita Allah da bauta ba tare da an haɗa shi da kowa ba a cikin bauta kenan. Daga nan sai Malam Ismaila ya ce musu, ina ganin lokaci ya yi nisa, za mu dakata a nan, saboda kuwa gobe za mu ci gaba, za mu shiga labarin wani sahabi, wato nan gaba kenan, sahabi na gaba a daidai wannan lokacin insha Allahu. Sannan ne sai Ahmad wato da ‘yar uwarsa Fatima suka tashi domin su yi ma abokansu wato bankwana kenan. Sannan sai Abdullahi da ɗan uwansa Abdulrahman suka gaisa da Malam Ismaila, suka ce masa, muna godiya sosai, Allah saka maka da alherinsa. Wannan shine ƙarshen labarin tarihin Anas ɗan Malik, wato mai hidima a gidan Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi, wato kuma Allah ya ƙara masa habban Annabi yarda, wato ya ƙara masa habban annabin sa yarda, wato ya kuma ba mu ikon koyi da su.